وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ɗaya ne ga watan, wato 1 ga watan ɗaya, mana 1 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1436, hijirar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina.
Input error. Please try again.
Muna fatan Allah ya sa mun shiga wannan sabuwar shekara ta musulunci da alheri. Allah kuma ya kiyaye mu da dukkan fitintinu da tashin hankali da kuma duk wani sharri da zai iya faruwa cikin wannan shekara. Allah maɗaukin sarki muke roƙo ya tsare mu ya kuma kare mu, ya tsare mana lafiyar mu da imanin mu. Allah ya azurta mu da aikata aiki mai kyau fiye da abin da muka aikata a shekarar bara. Allah kuma ya azurta mu da muhasabatun nafs, yi wa kanmu hisabi da lissafi akan abin da muka aikata da wanda za mu aikata nan gaba. Duk alheri da Ubangiji Maɗaukin Sarki ya rubuta zai raba wa bayansa a cikin wannan shekara ta 1436, Allah ka rubuta mu cikin wanda za ka bawa. Duk wani sharri kishiyar alkhairi da Ubangiji ya hukunta zai faru a wannan duniya, Allah ya tsare musulunci da musulmi gaba ɗaya, ya kuma ba mu kariya a cikin duk abin da za mu gudanar. Kamar yadda muka ga wannan shekarar ta ƙare da 35 lafiya, Allah ya nuna mana ta baɗi ma mu ganta lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya kuma dukansu gaba ɗaya muna fatan Allah ya rangwanta musu, ya sa zamansu na kabari ya fi zamansu na duniya daɗi. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya azurta mu da aikata aiki mai kyau. Idan ya rubuta mana tafiya ne a cikin wannan shekarar, to Allah ya sa mu tafi muna kalmar shahada, ya sa mu ga haske a kabarinmu da lahiranmu gaba ɗaya. A cikin wannan littafin yau za mu ɗora karatunmu na Shama'ilul Muhammadiyya da muke gabatarwa a nan masallaci mai albarka na Usman bin Affan, ƙofar Gadon Kai, Kano. Yau darasi na nawa za mu tashi? 17, darasi na 17. Muna bayani ne akan, ko za mu tashi ne akan babu ma ja'a fi sifati izari Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hal bada'ana shay'an minhu? Tayyib, yanzu hadisin wa za mu tashi? Mahmud ibn Ghailan. Tayyib, muna magana ne akan sifar suturar annabi. Idan an ce izar, jama'a, ana nufin kwarjalle. Kwarjalle yana ɗaukan zani kuma yana iya ɗaukan wando. Duk abin da ake ɗaurawa a rufe private part daga nan cibiya i ƙasa shine ake ce da shi izar, kwarjalle kenan. To yaya na annabi sallallahu alaihi wasallam yake wajen tsawonsa kenan? Babban abin da aka fi damuwa da shi a wando shine kula da tsawon wandon. In mutum yana so ya fahimta ya samu sauƙi, shari'a abin da ta mai da hankali a wando tsawo. Ina aka yadda mutum ya bar tsawon wandonsa? Ina aka yadda? Shine iya idan sawu, kada ya wuce idan sawu. Kaga ai masha Allah, alhamdulillah, Allah sa albarka. Haka ita ma riga, haka abaya, haka alkyabba, duka gaba ɗaya inda ake da buƙata su tsaya shine iya tsawon idan sawu. Wando, riga, alkyabba, in dai na namiji ne, in dai ya wuce idan sawu to an saba wa shari'a. Idan mutum ya riƙe wannan kawai ya huta. Dangane da hannu, hannun riga shi ma akwai isbali a cikinsa. Wannan hannun riga shi ma iya inda shari'a ta ba mu dama ya tsaya a iya wannan gwiwan hannu ɗin.
Kuskure ne mutum ya sa a yi masa ɗinkin hannun riga ya zo har nan ƙarshen yatsunsa nan, ba daidai ba ne. Na farko ma akwai ƙazanta a ciki don zai ta ɗiban datti, sannan akwai takura yayin da duk zaka kama wani abu sai ka naɗe. So shari'a inda ta ba mu dama hannun rigar mu iya nan, laifi ne ya wuce ƙarshen yatsu, laifi ne ya wuce ina ƙarshen yatsu. To shi yasa malamai suka ce ashe a riga ma ana yin isbali, ana wuce gona da iri a kai. To waɗanda suke ta ƙoƙarin halatta wa mutane saka wando sama da idon sawu suna da tawile-tawile da suke ta yi waɗanda babu dalili babu hujja a kai, son zuciya ne kawai da ra'ayi. Dan mutum yana aikata abu ko ya tashi yana aikata abu, to bai kamata ya ƙoƙarin ya ga sai ya kare wannan abun ya zama shari'a ita zai murɗa ta bi shi dole ba. Kawai an ce ga abin da annabi yake yi shikenan. Shi manzon Allah suturarsa gaba ɗaya iya rabin ƙaurinsa ne ma, ba wai ma magana idan samu ba ne. A wata riwaya ne ya ce fa in kana labudda, in ba makawa to a sauke shi amma kai ya wuce idan sawu, shikenan. Amma wannan ya zo ya ci tawili ce ai annabi bai sa wando ba, ai wane ne menene, ai bai san wando ba. To waye faɗa? Ba haka ba ne. An samu riwaya an ta kiran wando wando a sirwal, jam'in sarawil. Annabi har kyautar wando ya yi wani, kamar yadda Imamu Suyuti ya faɗa. Kuma a cikin kayan annabi an samu wando kamar yadda malamai suka ruwaito. Ashe akwai wando a lokacin su, ko kaddara ma ba wandan, ai akwai makwafin wandan. Su mata cewa aka yi su sa suturar su ta ja ƙasa, zira'i guda ma, duk mace zanin ta yi ƙasa, rigarta ta yi ƙasa, namiji kuma ya ɗage. Amma yanzu sai aka yi reversing case ɗin, aka juya, aka sulqadiyya, aka canja abun. Matan sai suka ɗaɗɗage, ka ga mace ta fito tana da dangalallen zani, kana ganin kafarta, kana ganin ƙunshinta. In ta hau abun hawa ma har cinyarta ma kana ganowa. Wasu ma in an hau ma sai an je an ce don Allah ɗan gyara, saboda ba a koya mata cewa tsiraici ne ba nan. Almar'atu fa kulluha aura, mace fa dukkan ta ma al'aura ce, illa alwajha wal kaffain, fuska ne da wannan tafin hannu kawai shine ba al'aura ba, amma komai rufewa ake yi. To matan suka ɗage, mazan kuma suka saukar suka taka. Burgewa ne ma wasu mutum ya sa wando yana take shi, ko ya sa riga tana jan ƙasa, ai akwai ƙazanta a ciki ma. Ka sa wando duk ka kashe shi ta ƙasa, duk wandunan ka ka tattake su. Shari'ar musulunci ba ruwanta da wani zamani, ba ruwanta da wani gayu, ko ai haka ake a America, haka 'yan America suke, 'yan Ingila haka suke yi. In ka je kabari fa wanda zai tambaye ka ɗan America ɗan Ingila, za a tambaye ka me annabi ya ce ka yi ne. To in ka duba mata kuma abun kam shi kan ma ya ɓaci ma. Mace ma za ga ma in za ta fita ma ƙirjinta ma a waje ne, ƙirji. Ƙafarki ma fa cewa aka ki rufe shi, ƙwaurinki, duk matar da ta bar ƙwaurinta ya fito waje, ba ta sa hijabi ya kai nan ba ko zaninta bai rufe nan ba, ta saba wa Allah. Amma yanzu ƙirjinsu a waje, hannunsu damtsansu a waje. Mace a cikin mota sai ta zare mamanta tana ba wa ɗa. Matar Bahaushe ba Fulatani kenan, a mota, a tasi, a adaidaita sahu. Wata ma a titi tana jiran mota, man ɗanta yana kuka sai ta ɗauko shi, ta riƙe shi tana ba shi nono, araha kyauta. Ƙurar duniya duk ta buga, kowa ya gani. Yanzu kuma abanan ɗinsu fitinar tasu da ita suke talla, shi ake tallatawa, shi ake fitarwa, har ƙunshi ake a nan wuya, ƙunshi a wuya, a wasu fulawowi a nan, a yi fulawa a nan ƙirji, abin nan a saka. Yanzu kaya suke sawa, matsatsen kaya, ta yanda rabin mamansu a waje, ɗan rabin ne kawai a ɗan riƙe. Ga sunan a jami'o'i, ga sunan a makarantu, ga sunan a kwalejoji, ga sunan a cikin unguwa. Mai ɗan mutunci ne ma za ta ɗan ɗauki wannan ɗan gyalen ta ɗan yafa shi. Shi ma gyalen na munafurci sai a sa shi, ga yadin kana gani, ga kuma jikin kana gani shi ma.
Maganar gashi kuma daman ba a cewa komai, shi ake har ƙari ake yi ma. A fitar da shi, ta fitar da gashinta a waje, har sauko da shi nan ake yi. Gashi nan dai. Masu sa niƙabin ma sai ga an yi ƙoƙari an sa niƙabi kuma an tafka masa kwalliya shi niƙabin. To niƙabin fa an sa ne don a rufe fuskar kar a gani. To kuma da aka sa niƙabin kuma sai aka yi masa wani dabbar dabbar, aka yi masa wani design, aka yi wani ana nufin ka kalla. Ko kuma ta saka niƙabin amma ta saka wannan abin da suke sawa a ido, eye shadow, tana zare maka ido, tana kaɗa idon kuma kana ganin wannan hoda hodar a ciki. Annasu aina yazhabun, mutane me suke nema? Kuma rufe jikin nan shine mutunci. Ba wanda zai so a rinka ganin tsiraicin mahaifiyarsa. Kawai shine misalin da zaka ɗauka, uwa. Ba wanda zai so a rinka ganin uwarsa. To wannan wanda kake ganin uwar wani ne. Ya kamata mutum ya bari uwarsa ta wulakanta? Ba daidai ba ne. So mu addininmu yana da tsari, yana da kima, yana da mutunci. Kar mu yadda a raba mu da wannan. A hankali a hankali a tashe mu daga tarbiyyar mu ta iyaye da kakanni. Na sha faɗa na maimaita, yanzu nan a nan masallacin akwai dattawan da na sani wallahi lokacin da suke yarintarsu matansu ba sa fita unguwa da rana sai da daddare. Kuma wallahi har yanzu akwai sauransu, da rana ba sa fita unguwa sai dare saboda tsabar kula da hijabi. Bahaushe ba fulatani fa in ka duba yawan yawan mu'amalarsa to za ga addini ne. Amma yanzu ina, kafin ka fita ma matar taka ta riga ka fita ma, ta riga ka fita. Musamman waɗanda suke zuwa makaranta, ka kula da duk matar da take zuwa makaranta, kwalliyar da za ta yi in za ta tafi makaranta wallahi ya fi kwalliyar da za ta yi maka kai in kana gida. Ba za ta yi ba, saboda za ta je makaranta, za ta haɗu da maza, za a ganta. هذه هي الفتنة وهذه هي المصيبة التي نعيش فيها. Wannan ita ce fitina kuma ita ce musibar da muke rayuwa. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye kada mutuwa ta zo ta riski mutum ya zo ya bar mugun iri a gidansa. Dan duk barnar da ɗanka ya yi ko ‘yarka ta yi, wallahi sai an rubuta maka mashi. Saboda Allah zai tambaye ka wani ƙoƙari ka yi. Kuma mai tambaya kamata ya tambaya me hikimar a kawo mana bayani akan wandon annabi ko kwarjallen annabi ko rigar annabi, inda ba dan so ake mu koyi da shi ba. So Allah ya tsare mana rayuwarmu ya kuma tsare mana addininmu, amma dai mu kula da tarbiyya. Duk inda za mu je mu dawo mu kula da tarbiyya, mu kula da tarbiyya, mu kula da tarbiyya. Idan mutum ya bari tarbiyyar gidansa ta lalace ko gidansu ta lalace, to abin ba a cewa komai. Kuma irin wannan abin a hankali a hankali shi yake lalata mana addininmu gabaki ɗaya. Yanzu jiya wani ɗan ya zo mu wata fatawa, fatawa ta tashin hankali. Ya ce wallahi abokinsa ne, Allah bai ba shi haihuwa ba, yana neman aure kuma yana da kuɗi. Ya aure nan bai dace ba, ya aure nan da ya je wani gida zai aura, sai aka shirya a gidan fa da sanin uwar da uban da ita 'yar, aka shirya cewa abin da za a yi tunda Alhaji wani baya haihuwa kuma haihuwa yake so, wani wanta in an gama shirya za a yi mata aure, ya yi mata ciki. Tashin hankalin ya isa, ya yi mata ciki, shi yayanta ya yi mata ciki, tana shiga da an yi aure, kamar misalin za a yi aure in an sa wata ɗaya nan da abin da za a yi aure ko sati biyu, ya yi ƙoƙari a tabbata an mata ciki da ciki a test, sai a je a tukwaikwaya ta a kai ta haka. Idan aka kai ta shikenan ciki zai a hankali hankali zai ɗauka cikinsa ne, shikenan sun samu ɗa. Shikenan kuma daman za a ga yaron ko ya yi kama da wan, za a ce ya ɗauko yayan uwarsa ne.
A garin nan aka yi wannan sati 2 da suka wuce a Freedom ina yin program irin phone ɗin nan, na buɗe waya ana bugowa. Akwai wanda ta yi min irin shigen irin wannan tambaya. Aka shirya aka yi komai, za a je a loda masa ita a haka. Nan da za a gane wannan al'umma akwai abin tsoro a cikin lamarinta wallahi. Mutane ba sa son gaskiya, inda gaskiya take ba a so, ya kanta ake. Allah ya taimaki bawan Allah nan. Yaya aka yi kasan an kulla sharri sai kuma Allah ya sa ya rinka likin. Ko yaya inda an yi wani abu sai kaga ya ɗan yi likin ko yaya. Sai wani ɗan uwansa ya same shi ce, Alhaji, in dai ɗa ne na duniya kake nema da wannan auren da za ka yi ka haƙura. Kaji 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 abin da aka shirya. Ce haka ne, ce ƙwarai, ce wallahi yayanta aka shirya zai yi mata ciki. Ka aure ta shi kenan. Kuma ba ma wannan ba ne ba, idan an gama wannan ɗin kaji ko an yaye an yi komai dan me? Dan samu kuɗi, dukiya. Sauran matan su ta zama babu yaya, amma wannan abu nan za ta je kuma duk wani kanin ta ya daɗa mata cikin kuma sai an samu yadda za a yanka wani ya je mata cikin. Me ya ja wannan? Saboda rashin kula da addini, rashin kula da tarbiyya. Gidan da yake da tarbiyya yake da addini za a yi wannan zancen ma a kawo. To mutane ba sa son wa'azi, ba sa son wa'azi. To abin da yake faruwa kenan, sai mutum ya yi taka tsantsan, a yi a hankali. Mata, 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 in aka bari mata suka lalace to gaba ɗaya gida ya lalace, gaba ɗaya gida ya lalace. A nan shi ma ku yi haƙuri don in gaya muku don mu rinƙa sanin me yake faruwa. Shi ma wani kes ne, shi ma nan kwanan nan ake yi. Shi ma wata babbar alƙaliya ce ta zo ta same da ni da ita take alƙali, alƙali mace, babbar alƙaliya ce, ba sai na faɗe ta ba a garin nan. Ta ce kes aka kawo mata ba ta taɓa ganin tashi hankali irin wannan ba. Yaro ne ya yi aurensa da yarinyarsa, suna zaman aurensu da rufin asirinsu da mutuncinsa, amma maƙotansu cikin yara, yara unguwa maƙotansu sai da suka san yadda suka yi suka shirya da ita wannan yarinyar matan wannan yaron, suka ɗauke ta sati 2 tana bayan gidansu. In ya buga mata waya ce ta tafi Katsina. Akwati guda ta ɗiba na kayan kwalliyarta da kayan adonta a bayan gidan shi fa. Ka duba wulaƙanci, a bayan gidanka a ɗauki matarka a je da bayan gidanka a kwantar da ita, layi suke a kanta. Duk aka kame su da wanda ibada ɗakin aka je aka yi barnar. Kuma abun mamaki, wannan yana kwanci, shi wannan yana bacci, wannan yana barna da ita. In ya gama sai a tashe shi, shi kuma shi ma wannan ya zo. Aka zo aka kawo su kotu. An yi wannan, an tabbatar, an tambaye su, Hizba sun tambaye, sun tabbatar sun yi wannan abu. Aka kawo su kotu. Wai shine wani lauya ya zo yana wai challenge, wai zai fitar da su. Ta ce amma kai kam ka yi hasarar lauyancin kan nan, mutumin da yake wannan abun ka kame shi. To shine ta zo take neman fatawa, ta ɗaure su an sa su a kurkuku. Na ce ki je ki danna su a kurkukun nan iya duhu, su ta zama inda wani gurin da a constitution ɗin za ki iya makalewa ki ajiye su su azabtu a kurkukun nan su ci gabza. To wannan ya yi kyau. An ta ziga mijin ana cewa ka yafe, ka ƙyale ta, ka yi haƙuri. Har ma fa so ake fa bayan an gama wannan ɗin fa sati 2 fa. Mijin da kansa ya zo ya same ni, wallahi muke magana da shi da kanshi, yanzu na ga dama zan kira shi, yana hawaye malam, ya ce malam ga abin da aka yi mu. Na ce kai ya aka yi ka aure wannan yarinyar? Wallahi malam jihadi na yi. Na ce jihadi ko? Wai daman ya san yarinyar gata gata nan ne, amma ya ce bari ya taimaka mata. To me ya ja wannan? Wannan magana da ake cewa a kula da tarbiyyar 'ya'yan shine in ba ku kula da tarbiyyar ba, wato illar sharrin Penetrating yake a cikin al'umma. Yanda ka san wato ruwa ne in ya gangara ƙasa, ratsa wurare yake shiga yake yi. To shine illar. Dan kai gidanka kaɗai ya gyaru, in gidan maƙocinka a ɓace yake, to ba mamaki ɗanka ya ga 'yar maƙocinka ya ce yana so, ya shigo muku da bala'i gida. Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mana tarbiyyar 'ya'yanmu da iyalanmu gabaki ɗaya. Saboda haka samari matasa, duk wanda zai je ya aure ko zai nemi yarinya ya bi a hankali, musamman a irin wannan zamani. Wallahi ka bi a hankali. Wani kwalliya, wani ado. Ya ce alƙaliyar ta ce yarinya kam kyakkyawar yarinya, kyanta ya bi, haskenta ya bi. Dama akwai fitinannu jarababbun mutane, in mutum ya zo neman aure shi haske yake buƙata, mai kyau, mai laushin jiki, mai abin nan. Maciji ma yana da kyau, laushi, in ka taba jikin maciji laushi, daɗin tabawa, in ka ɗan kwanta a kansa sanyi, amma me ke cikinsa? Guba. Belbela tana da kyau, fara sal, tsuntsu ne mai ban sha'awa, amma an yanka ta naman ta baki. An fahimce ni? Allah ya tsare mu. قال حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود عن شعبة عن الأشعث ابن سليم قال سمعت عمتي تحدث عن أمها قال بين أنا أمشي بالمدينة، يشي وترى أنا تفيا مدينة، إذا إنسان خلفي يقول ارفع إزارك، سيغا ونمتن أبايانا ينا تشيوا daga wandanka, fa innahu atqa wa abqa, shi yafi alamar taqwa, shine kuma yafi wanzuwa. Fa idza huwa rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ina juyawa in ga waye yake mun magana ɗin nan, kawai sai na ga ashe manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa qultu ya rasulullahi innama hiya burdatun malha, sai na ce ya manzon Allah, ai wannan riga ce malha'un, mai zane-zane baki da fari, shine malha. Burda malha, duk rigar da take da ratsin baki da fari na zane shine burdatun malha. Wana riga ce ta ado da kwalliya, shi yasa na dan batta ta yi tsawo ta wuce idan sawu. Qala amma laka fi uswa, sai manzon Allah yake cewa yanzu kai ba za ka yi koyi da ni ba, yake gaya wannan wanda yake yi ma wa'azin. Amma laka fiyya uswa, yanzu kai ba za ka yi koyi da ni ba. Fa nazartu fa idza izaruhu fi nisfi saqaihi, ya ce ina duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai na ga wandan shi iya rabin ƙaurinsa, sai na ga wandansa iya rabin ƙaurinsa. Wannan hadisin Imam Tirmidhi ne ya ruwaito shi. Wasu malamai sun raunana shi, amma isnadi hadisi ne sahihi ya tabbata. Ash'as ibn Sulaim shine ya ruwaito, ya ce ya ji ammati gwaggwansa tana ba da labari daga baffanta shine Ubaid bin Khalid ko Ubaid ibn Khalaf al-Muharibi, yana cikin mutanen Kufa. Yana da hadisai da ya ruwaito akan isbalul izar, saka wando ya wuce gona da iri, ya wuce idan sawu, a cikin wannan littafi na Shama'il Muhammadiyya da kuma Sunan Nasa'i. Wanda yake so ya samu hadisai masu yawa da suke magana akan hukuncin saka wando ya wuce idan sawu, ya koma cikin Riyadus Salihin ma Kitabul Libas ya kawo da yawa. Wannan hadisin abin da yake nuna mana, wato sahabi ne yake tafi a cikin Madina, sai ya ji ana masa magana, kai daga wandonka, kai daga wandonka, saboda ya sa wandon ya wuce idan sawu. Yana dubawa bai san waye ba, kawai sai ga ashe annabi ne yake bin sa a baya. Manzo Allah ne biyo shi yake masa nasiha, ya ce irfa thawbaka min al-ardi fa huwa atharu laka wa atqa wa awra. Daga suturarka daga ƙasa shi yafi tsarki gare ka kuma shi yafi taka tsantsan da takawa.
Shi kuma shi wannan sahabi yake nuna ma ai kayansu ne na kwalliya da ado yasa shi yasa ya bar shi haka. Shine annabi ya ce to bara kai koyi da ni ba. Kuma dama Allah ya ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Hakika kyakkyawan koyi ya kasance gare ku ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wanda yake neman samun lahira. Duk wanda yake so ya dace da lahira ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan an tambaye ka dan ƙarin ilimi da sani, wani mutum ne a duniya ya taɓa ya fara sanya kayansa ya wuce ƙa'idar shari'a? Waye ya taɓa son wandonsa ko rigarsa ta wuce idan sawu a duniya? Waye? Ƙaruna. Ƙaruna ne, shine Allah ya bada labarinsa da girman kai. Inna ƙaruna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min al-kunuzi ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Alfahari ne da ƙaruna, nuna isa da kumbura da kambama da nuna su ba dama ne. To ƙaruna shine mutum farko da ya fara sa wandonsa ya wuce idan sawu. To annabi yana ta ƙoƙari ne ya nuna mutane kasi kama da ƙaruna, dan ƙaruna ɗan wuta ne. To shine abin yayi ta yaɗuwa, ya ta yaɗuwa har ya kawo wannan lokacin. Kuma a hadisi ya zo sahihi, manzo Allah ya ce ma asfala min al-ka'baini min al-izari fa fi an-nar. Ma asfala al-ka'baini min al-izari fa fi an-nar. Duk riga ko kwarjalle ko wando da ya wuce idan sawutu, ma'abucinsa yana cikin wuta. Akwai wanda ya dan girman kai, duk wanda ya dan girman kai hukuncinsa daban. Shi kam a hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam cewa la yanzuru Allahu ilaihi wa la yuzakkihi wa lahu adhabun alim. Allah ko kallon shi ba zai ba, ba zai tsakake shi ba, kuma yana da azaba mai raɗaɗi in dan girman kai ne. Wanda kuma kawai al'adarsa ne, yanayinsa ne, sakaci kawai, kullum shi wandonsa ko rigarsa ta wuce idan sawu, to annabi ya ce fa lalle fa fin nari, fa yana cikin wuta. Kaga ko duk zunubin da za a ce ma abucinsa akwai wuta ne, ai ya kamata a kiyaye. To ko an ɗinka shi ya wuce sai a ɗan naɗe shi, ba komai, a naɗe a bi Allah a samu lada. Kuma malamai suna cewa al'adan mutane masu jabberanci da girman kai da nuna isa su ne suke sakin kayansu yana jan ƙasa. Hadisin yana nuna mana zaburarwa a rinka umarni da kyakkyawa kenan. Ashe annabi idan ya ga abu yana umarni a gyara, kamar yadda ya zo a kisa Sayyidina Umar ranar da aka soke shi a masallaci zai mutu, radiyallahu ta'ala anhu, yana kwance a gadansa a gida, yana kwance mutuwa ta zo masa kafin ya cika, sai wani yaro saurayi ya zo gaishe shi. Sai Sayyidina Umar sai duba wandonsa sai ya ga ya wuce inda shari'a ta ajiye. Yana kan gadon nan sai ya ce da shi, ya kai wannan matashi, ɗage wandonka, shi ya fi maka taƙawa, shi ya fi maka kuma tsoron Allah da taka tsantsan. Aka ce wa'azin da Sayyidina Umar ya yi na ƙarshe kenan. Ya ga wani ya ce gyara wandonsa. So duk wanda kaga yana sa kayansa ko wandonsa ya wuce nan, sai kai mai wa'azi, kai koyi da annabi ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi kuma shine dama abun koyi na ƙwarai. قال حدثنا سويد بن نصر قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن موسى بن عبيدة عن إياس بن سلمة بن الأكوع عن أبيه قال كان عثمان بن عفان يعتذر إلى أنساف ساقيه. Usman Ibn Affan an ruwaito yana sanya wandonsa iya rabin ƙwaurinsa, shine ya taziru, ko yana sa kwarjallansa iya rabin ƙwauri. Haka aka ruwaito, wanda yake so ya koyi da Usman kenan. Wa qala hakaza kanat izaruhu izratu sahibi. Sayyidina Usman ya ce haka wandan ko kwarjallan sahibi na yake annabi sallallahu alaihi wasallam, ya anin nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wannan Tirmidhi ne ya ruwaito shi. Hadisin sahihi ne, duk da wasu malaman sun raunana shi, amma ya inganta kamar yadda suka inganta shi, Allah musu rahama. Salamata ibn Amr ibn Sinan al-Akwa, shine ake ce da Salamata ibn al-Akwa, shi ya ruwaito, sahabi ne, Abu Iyas ake ce da shi, al-Hijazi al-Madani.
Suna daga cikin mutanen da suka yi mubaya'a wa manzon Allah a ƙarƙashin bishiya ɗin sallallahu alaihi wasallam. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah wa rasulahu yubayi'unaka tahta shajara. Masu yi maka mubaya ƙarƙashin bishiya yana ciki wannan Salama ibn al-Akwa. Ya kukuka guda bakwai yayi tare da Annabi, yaƙi bakwai duk ya je da shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su yaƙin Hudaybiya, yaƙin Khaibar da su yaƙin Hunain. An ce mutum ne Salama ibn al-Akwa, mutum ne jarumi kuma ya iya harbi, rami ne. Wanda ya ƙware a harbi a larabci ana ce da shi rami, ramiyan kenan, daga arramiyu ne da sauransu. Kuma yana cikin mutanen da suka je yaƙin Afiriqiyya a lokacin kwanakin Sayyidina Usman mulkinsa. Hadisansa a duniya da ya ruwaito Salama ibn al-Akwa sun kai hadisi 77 wanda aka ruwaito daga Annabi. Ya rasu a shekara a Madina a shekara ta 74, shekara 74. Usman Ibn Affan shi ma yana koyi da Annabi wajen sanya suturarsa jama'a, kuma shine ya bar suturarsa zamanto ila nisfu saq, rabin kori. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو الأحوص عن أبي إسحاق عن مسلم بن نذير عن حذيفة بن اليمان قال أخذ رسول الله صلى الله عليه وسلم بعضلة ساقي أو ساقه فقال هذا موضع الإزار. حذيفة ابن اليمان يتي من الله وترى يا دمكي قولينا شيني عضلة ساقي. In an ce adala duk kashin da yake da nama a jiki shine ake cewa adala. Annabi wata ran ya damƙi ya riƙe ƙwaurina. Ka san in ka riƙe ƙwauri ta gaban ƙwauri ƙashi ne, bayansa kuma nama ne, to shine ake ce da shi adala. Wata rana annabi ya riƙe rabin ƙwaurina, ya riƙe wannan wurin. Wannan shine wato at-ta'limu bil fi'li kenan da suka ce awqa'u fi an-nafs min at-ta'limi bil qawl, shine practical aspect na teaching kenan, ba theory ba. Practically a aikace ya aikata masa shi, ya taba wurin ya ce to a nan ake so a bar wando. A ƙwauri ya nuna masa ce nan ne inda wando yake tsayawa. Duk waɗannan maganganun yanzu jama'a kawai shi kenan su tashi a banza. Duk waɗannan hadisan gaba ɗaya kawai shi a watsar da su, kawai a daina aiki da su, kawai don wani yana so ya gaye sai sa wandon sai yana takawa. Wani an ce kaza kaza abin nan sai ce ai kuma na ga malam wani ma ai wandon su shi ma take ake. Malam wani ko ina ruwanka da shi? Nawa nawa ne malami yake karantar da mutane abu kuma shi bai aiki da shi ba? Ya karantar kuma bai aiki da shi ba, kai ma ya bi shi ba kai aiki da shi ba, na ruwanka? Na ruwanka? Idan an zo in an zo yi maka azaba zai hana maka azaba a kiyama shi? Zai hana ka ba, ba ruwanka. Abin da yayi na daidai ka bi shi, na kuskure kuma yi masa addu'a Allah shi ne shi ma ya gyara masa, dan adam ne shi. Ai ba cewa ai malam wani baya yi ni ma ba zan yi ba, a'a annabi yayi, shine malamin malamai. Tunda manzo Allah yayi ka bi annabi. Daman ba ce aka yi abi malami, ce aka yi abi annabi. Ana yi wa malami biyayya ne idan abin da ya koya mutane ya dace da abin da annabi ya koyar sallallahu alaihi wasallam. To kaga shi ma ya shiga ribibi, sai ya shiga cikin abin da za a bi su a yi musu da'a. Amma in ga abin da annabi ya karantar, shi kuma malami ga abin da yake ra'ayi a kai, sai ya saba abin da annabi ya zo da shi a aƙida ta Ahlus sunna, to ba abin malamin, annabin ake bi. Wannan shine daidai, sai ka huta, baka da challenge a kiyama. Manzo Allah ya riƙe wurin Huzaifa ya ce nan gurin shine inda ake sanya wando, amma fa in abaita fa asfala, to inda aka samu daman saukar da shi kenan. Annabi ya ce idan kana ga ba za ka iya sa rabin ƙwarin ba, to ka yi ƙasa da shi fa asfala, ya zama ƙasan ƙwari kaɗan. Fa in abaita fala haqqa lil izari fil ka'baini, idan kuma ka ga ba za ka yi haka ba, to ka sani wando bayi da hakkin a kai shi ya wuce idan sawu ko a ɗora shi akan idan sawu, bai da hakki. Shine fala haqqa lil izari fil ka'baini, wando ba shi da hakki, inji annabi. Ba hakkin wando ba ne ka kai shi idan sawu, ba hakkin shi ba ne, kuma ba hakkin riga ba ne kai ta idan sawu. Wannan hadisin sahihi ne, Imam Ibn Majah da Imam Tirmidhi ne ya ruwaito, suka ruwaito, kuma Tirmidhi ya ce hadisi ne hasanun sahih. Kaga dai an ya fito fili.
Dalla dalla. Huzaifa ibn Hisl kenan, ibn Jabir al-Absi, Abu Abdullahi. Wannan Yamani ɗin da ake faɗa laƙabi ne na wannan Hisl ɗin. Sahabi ne, yana cikin manya-manyan sahabbai majarumai. Shine kuma ma'abocin sirrin annabi. Shi wannan Huzaifa sahibu sirrin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk wani abun sirri na manzon Allah a Huzaifa yake gayawa. Shine Dropbox ɗinsa, a nan yake zuwa ya ajiye abubuwansa na sirri ya ɓoye. Ya kira shi, shi annabi ɗin sallallahu alaihi wasallama ya kira Huzaifa ya ce kai Huzaifa zo. Ya zo ya ce kaga a cikin mutanenmu da muke tare da su a masallaci, muna zuwa jihadi, muna zuwa kaza, wane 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 wane, ya ba shi sunan mutane da yawa. Ya ce duk kar ka ruɗu da yawan sallarsu da yawan abunan ɗinsu, kasancewarsu tare da ni da inda suke muna mu'amala da su, gaba ɗaya munafukai ne. Huzaifa ya yi mamaki na fitar hankali, ce yanzu wane wane da ake ganin shi ashe munafiki ne? To ai daman shi munafiki malam ba a gefe ake samunsa ba, a ciki ake samunsa, a ciki. Ba wanda ya wahal da annabi irin munafukai. A Madina ya yi zaman lafiya, a sorry, a Makka manzo Allah ya zauna lafiya bai da mushkila. Amma da ya zo Madina Allah ya jarrabe shi da munafukai malam, kuma a gindinsa, a ƙarƙashinsa, sahun gaba. Wasu ma za su tashi su yabi annabin, su faɗa wa sauran sahabbai abu wannan mutumin ai mai da'a. Irin shugaban munafukai ran juma'a ma yake tashi ya ce jama'a ku bi Muhammadu, amma kuma shine shugaban munafukai na duniya gaba ɗaya, ɗan salulu. Sai an gama kewaya ya ce wa kafirai ai na gama da su ai. Shine zai je a gefe yana zagin annabi, yana sukan annabi, yana sukan annabi. Ku lura da alamar munafurci inda zai taimaka muku fahimta wannan. Ka ɗora wannan ka'idar ko a gidanka, ko a kasuwa, ko a ofis, ko a wurin aiki, ko ina ne. Duk mutumin da kaga kana tare da shi, kuna mu'amala, kuna tare da shi, amma da ya samu dama zai ɗauki diga ya ta saranka ko ya ta saran abin da kake kai, to wannan kyakkyawan alama ne na nifaka. Ina faɗin wannan ne don kada mu fada ciki. Munafiki in ka haɗu da shi zai nuna ya fi kowa son ka, yuhibbuka, yana ƙaunarka, ai ta mu'amala hayya hayya haba haba, amma kana ɗaga ƙafa to da shi zai ta faskare ka, ta faskare ka, ita faskare ka. To da zarar ka fahimci wannan, ka gane wani yana maka haka, to shikenan sai ka rubuta ka aji, sai kai taka tsantsan da shi. Bayan da za ka yi da shi dole ka haƙura da shi don kuna tare da shi. Kar ka manta munafiki a cikin gidanka za a same shi, munafiki a shagonka za a same shi, munafiki a kasuwarka za a same shi, a unguwarka za a same shi, maƙocinka zai zama munafikinka. In baka sa ba Allah kiyaye ɗanka, in baka sa ba Allah kiyaye iyalinka. Su suka wahal da annabi. Yaƙi aka zo za a tafi na Uhudu, annabi ya tattara sahabbai aka zo za a tafi. Wallahi a sahun baya fa suna tafiya fa a cikin tarin jama'a a baya munafukai suke cewa ya za ku bi shi zai halakar da ku, kar ku yadda ku bi shi, zai je kai ku a kashe ku a banza, ku dawo. Munafukai suke ta zuga mutane, suke sai da suka juyar da mutum 300 da wani abu, suka yi kwana da su. Aka gaya wa manzan Allah, aka ce ya Rasulullahi kaji kaji kaji. Sai ce ba komai, mu tafi a haka din. To duk wanda bai fahimci munafiki ba zai wahala a rayuwarsa, sai ya sa ka hawan jini ka mutu. To ya ake sai ya haƙuri. Amma abin tausayin shine kar ka faɗa wannan layin, kakka yadda ai munafurci da kai. Duk abin da za a yi na munafurci kakka yadda ka goyi baya, ka zama mai gaskiya. In za a zage ka a ci mutuncinka akan gaskiyarka, a zage ka, an san ka, ba za a yi munafurci da kai ba. Amma a zo a yi kulle-kulle da kai, a yi kaza a yi kaza, kuma daga baya ka zo da wata fuska, la ilaha ula'i wa la ilaha ula, nan ka zo ana ya gaja lafiya kala ya hiwa gama da shi mutumin banza dan abu kaza. Wannan ba kamala ba ce, ba ɗabi'a ba ce. Gwanda ka ce wane ba daidai ba ne abin da kake, wane A wannan abin da ake ba daidai ba ne, nan ma'aikatar ba daidai ba ne, wannan unguwar ba daidai ba ne, wane ne ba daidai ba ne, a san ka ka fito ka faɗa haka, wanda zai ƙi kai ƙi ka dan wannan. Amma mutum ya je zauna a ƙarƙashin ƙasa yana ƙulle-ƙulle, kuma ba sa cin nasara munafukai. Duk inda munafiki ke bai nasara, zai dai ƙulle fitina ya tada hankali shikenan, amma ba zai ci nasara ba. So jama'a, munafiki kuma azabarsa, azabarsa, azabarsa ta fi ta kafiri ɗan jahannama. Haka Allah ya faɗa a cikin Qur'ani, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Lalle munafikai suna ƙarƙashin wutar jahannama, a wutar jahannama ma a benen ƙasa suke, can ƙasa. Kafiri ma ya fi munafiki fa jin daɗi a cikin jahannama, kafiri. Amma kar ka manta munafikin nan zai yi sallah, zai yi azumi, zai yi zakka, zai yi kaza. Me ya ja masa wannan? Wannan nifaka ne. To manzon Allah ya kira shi Huzaifa, ya nuna masa, ya ce kaga wane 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 duk munafukai ne. Kuma wata hikima ta Ubangiji malam, shi kansa manzon Allah din wasu munafukan fa ba a gaya masa su ba. Haka Qur'ani ya faɗa, ya ce mun gaya maka wasu, wasu kuma baka san su ba. To dan me mutum zai zo ta da hankalinsa wai duk munafiki sai ya san shi? Baka isa ba wallahi. Wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna, haka Allah ya ce, waɗanda suke gefen ku, haka Qur'ani fa ya ce, wanda suke gefen ka munafiquna, akwai munafikai. Wa min ahli al-madinati, daga cikin mutanen Madina, la ta'lam maradu ala nifaqi la ta'lamuhum, sun nuna fa akan munafurci, maradu sun yi tauri, sun dahu, la ta'lamuhum, amma kai baka san su ba. In ji wa? In ji Qur'ani. Nanu na'lamuhum, Allah ya ce mu muka san su. Sanu azibuhum marrataini, na musu azaba kala biyu, musu a duniya musu a lahira. Haka Qur'ani ya faɗa. To annabi kansa bai san su ba, to ya za ka yi ka san su? Malam, kana zaune a unguwa fa wani munafikin ka za a haɗa da shi, yan fashi zo su yi maka fashi. Munafikin ka yana gani fa zai turo maka sharri a gidanka. Munafikin ka fa shi zai je kulle kulle ya faɗi wani abu abu mai sauransu. To kuma ku sani cewa ba a rayuwa sai da munafiki. Yadda ka san zaka ci ka sha, to dole kuma ka rayu da munafiki a tattare da kai. To wannan me yake nuna mana? Sai kai taka tsantsan da mu'amala da mutane. Akwai mutumin da zai zo ya zauna wurin kai, saki jiki, ya ta zagin wani, ya ta faɗin maganganu, so yake ya ji me za ka faɗa, ya ji me za ka faɗa, ba dan komai ba dan saboda ya ɗauka ya ɗora a gaba. Yanzu har rikodin ma ake. Duk mutumin da zai zo ya zauna wurinka ya ce kaza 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 kaza, kalle shi kawai, kalle shi. Wannan ka'ida ne ma a gurin lauyoyi, wannan wani topic ne mai zaman kansa. Lauyoyi suna koya mutane cewa wanda ke so ya huta a rayuwa, duk wanda zai zo ya ɗobo maka wasu maganganu waɗanda suke suna da alaƙa ko da wani ko cutar da wani ko wani makamancin wannan ko suka ko wani abu sauransu, iya alfarmar da za ka yi masa ka saurare shi kawai. In ya gama ka ce Allah ya sauwaƙe, ka ga baka ce komai ba. Saboda kalmar da zaka faɗa za ta iya zamantowa hujja kai a kanka wataran a ce ai ka ce kaza, ai ka ce kaza, ai ka ce kaza. To kuma da yawa yawan mutane haka suke. In kuma baka ma buɗe ƙofar ba to da ka huta ma. Wannan in mun riƙe shi a rayuwa za mu iya kuɓuta. Sayyidina Umar ya ji wannan labari da manzon Allah ya saki sunannakin munafukai, hankalinsa ya tashi. Duba Umar fa, hankalinsa ya tashi, ya zo ya samu Huzaifa a gida, ya ce ya Huzaifa, do Allah, matsayi da daraja fa Umar ya fi Huzaifa, amma ya san Huzaifa shine ma'abucin sirrin Annabi. Duk wani abu na sirri na manzon Allah yana hannun Huzaifa. Kaga wani ikon Allah kuma iware shi, shi wannan shi ya bawa, ba wai dan sauran bai yadda da su ba, a'a, shi kuma wannan falal Allah ya bashi. Umar ya zo ya ce da Allah ka duma mun list ɗin nan, ina ciki, ma'ana ina cikin waɗanda manzon Allah ya baka labari ya ce munafukai ne. Ka duba fa, ina so ku lura da wani abu malam. Duba matsayin Umar yanzu. Umar shi kansa yana suspecting kansa, wai ko yana ciki? Yasa hadisi ya zo a cikin Bukhari, hadisi ya zo a cikin Bukhari mu'allakan, amma malamai sun inganta shi cewa ba wanda yake jin tsoron ya zama munafiki sai mumini. Babu kuma wanda yake amintuwa ya ji garanti shi ba munafiki ba ne to sai munafikin. Shi munafiki ma in ana magana bai ma damu ba, baya jin cewa shi munafikin ne.
Amma mumini in ana magana sai rinka dubawa, to ko ina yin kaza, to ko ina yin kaza, to ko ina da wata sifa ta munafurci. Shi yasa Umar ya je ya samu Huzaifa ya ce, to Allah dan duba mun ina ciki. Huzaifa ya duba ya ce baka ciki, kar wani ya sake zuwa kuma. To in haka ne, in an ba da damar, Umar zai ce to ni ba na duba list din ba na ciki. Sai wannan ma ya ce a bari in je in duba. Wannan ma ya ce daga ƙarshe har ma labarin ya bayyana ma duk a faɗa. Shi yasa ya ce ba zan gaya wa kowa ba. Kuma hakan ya mutu bai gaya wa kowa ba. Amma shi Huzaifa yana kallon su, suna kallon sa, ya san cewa munafukai ne. Allah ya raba mu da nifaka ko? To wannan shine Huzaifa ibn al-Yamani kenan. Ya rasu shekara ta 36 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hadisansa da aka ruwaito a littafan hadisi sun kai 225. Yawan hadisansa daga annabi 225. To shine yake ba mu labari inda annabi ya riƙe kafarsa ya nuna mana ga inda ake so a sa wando. Babu ma ja'a fi mishyati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar. Babin da yake magana akan yaya annabi yake tafiya shine mishiya, tafiya. Kaga yanzu an gama sura ko? To tafiyarsa, shin yaya tafiyar annabi yake? Ka san ita kanta tafiya tana bayyana nutsuwa ko rashin hankali. To shi yasa yana da kyau mutum tafiyarsa ma ya saita ta. Kuma wannan tafiyar ko a jirgin sama ko a keke ko a mota ko a babur yana iya bayyana nutsuwarka. Akwai wanda a mota yana tafiya ko baka taɓa ganinsa ba, baka taɓa magana da shi ba, in Allah ya so da za gane mai nutsuwa ne ko mara nutsuwa a mota kawai. Gudu, fitar hankali, hayya hayya, shiga nan, ture wannan, danna nan ka shiga nan. Wannan yana nuna wato rashin discipline da rashin nutsuwar mutum. Shi yasa masana harkar hanya, road safety, suke cewa wato duk lokacin da ake samun gudu to akwai high percentage na tsammanin samun haɗari. Duk lokacin da kuma mutum baya gudu a abin hawansa to in Allah ya so da wahala ya haɗari. Kenan wanda yake so ya kuɓuta daga yin haɗari akan tuƙinsa to ya daina gudu. Ba fa cewa aka yi wanda baya gudu baya haɗari ba, amma haɗarin mai gudu ba daidai yake da haɗarin mara gudu ba. Allah ya rubuta za ka yi haɗari, Allah ya kiyaye, daga Kano, tsakanin Kano zuwa Kaduna a mota. Ka zo ka ja mota kana tafiya 170, 200. Idan haɗari ya zo, motan nan da kai da ita, Allah ne kawai ya barwa kansa me za a iya tsinta, me za a iya samu. Idan haɗari ya zo, watakila dabba ta ƙetara ma, watakila wani bai kula ba, yana cikin wani yanayi na rayuwa, kurin mutumin ƙauye ya hawo babur ya danno maka kai, kana gudu 170. Dan Allah ya za ka yi da motan nan? Kana gudun kada ka tsaye, kada ka taka shi, ka taka birki, kana taka birki motar ka ta hantsila, ko ka kauce, kana kaucewa ka shiga cikin unguwa ko cikin gari ka kashe mutum 10. Kaga tirela ta zo ta shiga kasuwa da gudu, saboda direban tirelan da ya zo kasuwa gudu yake yi bai rage ba. Kuma mutanen ƙauye sun zo tsallaka, ko mutanen birnin ma mutum bai samu na cefane ba tsallaka titi yake baya dubawa. Ƙwarai da gaske. Ya shiga ya take mutane, ya shiga shago ya niƙe mutanen shagon ciki, ya daɗa fasa shagon, ya tsallaka rumfar waje, duk ya take su gaba ɗaya. Daga baya kuma motar ta kama da wuta, mutum sama da 200 suka mutu akan dalilin shi shi kadai. To ina so in tambaye ku, idan da a lokacin yana tuƙin, yana tafiya ne a 60 ko 70 yake tafiya, zai je ya buge wancan, ya buge wancan, ya ƙona wannan? Ku lura cewa kaddara ce, amma ita kaddara tana da tasiri da wato motion da movement na mutum da yake yi wajen sa ta yi tasiri ta zama mummuna ko kuma ya taƙaice masifar. Allah ya kaddara za ka yi ciwo, za ka mutu, ciwo zai kashe ka. Wanda yake shan magani, yake kula da lafiyarsa, yana lura, na'am, shi ma zai ciwo, ciwon zai iya kashe shi la'alla. Wanda ko baya shan magani sai ya fi mummunar mutuwa, dan saboda ciwon sai ya yi raga-raga da shi. Kuma kwanan bai kare ba sai ya kai wannan kwanakin a wahala, ya wahal da wani, ya wahal da wasu, ya wahal da kanshi. So ashe yana da kyau mu lura, hatta tafiyar mu da tafiyar mu, zirga-zirgar mu, tsara ta ya kamata mu yi. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا ابن لهيعة عن أبي يونس عن أبي هريرة قال ما رأيت شيئا أحسن من رسول الله صلى الله عليه وسلم. أبو يونس كيتشوا، أبو هريرة كيتشوا، ban taɓa ganin wani abin da ya fi annabi ba.
Wanda ya fi manzan Allah kyau da tsari ban taɓa gani ba. Ya ce ka anna shamsa tajri fi wajhihi. Manzan Allah yadda ka san rana tana tafiya ne akan fuskarsa. Kamar ya wala ra'aitu ahadan asra fi mishyatihi. Ban taba ganin mutumin da yake da sauri a cikin tafiyarsa ba min rasulillahi sallallahu alaihi wasallama kamar annabi. Ka annama al-ardu tutwa lahu. Annabi idan yana tafiya yadda ka san kamar ana nade masa ƙasa yake. Shaf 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 shaf. Inna lanunshidu anfusana wa innahu laghairu muktarithin. Abu Hurairah yake cewa idan muna tafiya da manzon Allah muna gajiyar da kanmu, mu gaji shine nalunshidu, mu samu ta'ab. Amma wa innahu laghairu muktarithin, shi kuma manzon Allah babu gajiya a tattare da shi. Wato an ruwaito a wata riwayar da ta fi fito wannan fitowa fili, tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan yana tafiya baya tafiyan saibi, kaga yana tafiya labar labatar labatar a hankali a hankali kamar mara lafiya. Baka taɓa ganin annabi yana wannan ba. Sannan kuma annabi ba yana tafiya ce irin ta mutanen da ba su tsari, ka ga mutum hankalinsa a tashi, yop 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 yop, wani ina zuwa? A lafiya kala wallahi zan je gida ne. Lafiya kake wannan tafiya kace an koro ka? To annabi baya wannan. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya zo yana yin tafiya yana yi da ɗan sauri sauri haka, ma'ana sauri saurin ya fi rinjaye akan saibinsa. Shaf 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 shaf. Idan kuna tafiya da shi to sai dai ka gan shi a gaba, sai dai kai baya. Ma'ana ba a tafiya shi a bashi a baya, saboda me? Yana da abubuwan da yake so ya yi. Ko wanda za gan kana tafiya da shi dole sai dai ka ga steps ɗinsa sun fi naka. To haka annabi yake. A wata riwaya aka ce in ka gan shi kamar wanda yake saukowa daga bene. Kaga mai saukowa daga bene in dai ba marar lafiya ba, ai ba kamawa yake lallaba ya taka a hankali ya sauke a hankali ba, a'a, cap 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 cap, haka ne ko? To haka annabi yake tafiya. Ka annama yanhadiru min sabab, kamar yana gangarowa ne daga tudu, haka tafiyar sake sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Abu Hurairah yake ruwaito mana wato kyawun jikin annabi sallallahu alaihi wasallama da kyawun halittarsa. Sannan ya nuna me yasa ya ce kamar rana a fuskarsa take tafiya, saboda yana bayani ne akan hasken fuskar annabi. Kullum fuskar manzon Allah haske take sallallahu alaihi wa sallam. Baka taba zuwa ka gan shi a turbune kaga kaman an rufe ido, an rufe duhu a fuskarsa, babu haske sallallahu alaihi wasallama. Ashaddu lama'anan wa nadara kenan min ayi wajhin akhar. Sannan ya ba da labari akan tafiyarsa wanda ya saba yana yi, kai ka ce naɗe mai ƙasa ake tafiya yake kawai ana naɗowa kamar ana naɗe abu, yep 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 yep, ya tafi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Wannan yana nuna mana irin nau'i na tafiyar annabi, kuma akwai nau'i na jarunta a ciki sallallahu alaihi wasallama. قال حدثنا علي بن حجر وغير واحد قالوا حدثنا عيسى بن يونس عن عمرو بن عبد الله مولى غفرة قال أخبرني إبراهيم بن محمد من ولد علي بن أبي طالب قال كان علي إذا وصف النبي صلى الله عليه وسلم، علي إذا يصف من الله صلى الله عليه وسلم قال إذا مشى تقلع. النبي إذا يزو yana yin tafiya wato taqalla'a, wato kamar yana daga kafarsa shine taqalla'a. Ka annama yanhattu min sabab, kamar yana gangarowa daga tudu shine sabab. Yanhattu yanzilu, saukowa. Sabab munhadir, wuri mai ainihin wato tudu. Wannan hadisin mai rauni ne, da'ifi ne, malamai sun da'afa shi. Tirmizi ya ruwaito shi, amma Tirmizi ya ce hasan ne. قال حدثنا سفيان بن وكيع قال حدثنا أبي عن المسعودي عن عثمان بن مسلم بن هرمز عن نافع بن جبير بن مطعم عن علي بن أبي طالب قال كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا مشى تكفأ. علي يتي إذا من ذا الله yana tafiya takaffa'a, ma'ana yana tafiya yana karkata sallallahu alaihi wasallama, yana tafiya yana mi yana karkata, takaffa'a. Kuma amma karkatar gaba yake, yana ja yana gaba, yana tafiya yana gaba sallallahu alaihi wasallam, ma'ana da gangan jikinsa yake tafiya.
Baya tafiya kamar marar lafiya. Shine takaffa'a takaffu'an ka annama yanhattu min sabab, kamar yana gangarowa ne daga tudu, sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin sahihi ne, kun ga ya ƙara wancan ƙarfi kenan. To saboda yanayi na lokaci za mu dakata a nan insha Allah. Wani sati sai mu tashi akan bayani dangane da lulluɓar da annabi yake rufe kanshi sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya rangwanta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.